Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Kai wanda bai san Allah ba, shi yasa Sheikhul Islam ya ce mafi daɗin abin da ke cikin duniya shine ka san Allah. Mafi daɗin abin da ke lahira kuma shine ka ga Allah. Daka da sanin Allah da ganin Allah suna da alaka. Ba wanda zai ga Allah sai wanda ya san Allah. Ba wanda zai ba Allah sai wanda ya san Allah. Ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya ba Allah. Ba wanda kuma zai, duk wanda ya shiga aljanna kuma zai ga Allah. To daka sai zama adiyamu ma fi dunya ma'rifatullah wa adiyamu ma fil akhirah ru'yatullah. Sai ce a cikin duniya akwai aljanna akwai wuta. Wanda bai shiga aljannar duniya ba, ba zai shiga aljannar lahira ba. Wanda kuma ya shiga wutar duniya shi zai shiga wutar lahira. Me aljannar duniya? Tauhidi da sunna. Menene wutar duniya? Shirka da bid'a. Duk wanda ya shiga cikin shirka kullum a cikin raɗaɗi yake da zogi, da tashin hankali, da rashin nutsuwa, da rashin kwanciyar hankali, da firgici da razani, saboda ya rabu da Allah. Haka wanda ya saki sunnar Annabi alaihi salatu wasalam da koyarwarsa, ya bi koyarwar wani, to wannan mutum za a gan shi kullum a cikin rudu, kullum a cikin hayaniya, a cikin rashin nutsuwa, a cikin rashin tabbas. In ku ka riƙe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ka gama arziki. Ba abin bauta sai Allah da gaskiya, ba abin biyayya da gaskiya sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan musulunci fa ba wahala gare shi ba, sai Allah bai sauƙaƙa maka ba za ka shi da wahala. Amma Allah ya sauƙaƙa maka, ba abin da ya fi musulunci sauƙi. Shi ne dai kalmar nan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne. Ma'ana musulunci za a yi shi yadda Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Za a bauta wa Allah shi kadai akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da haka zaka bauta Allah shi kadai bai isa ba, sai ka faɗi to da me zaka bauta masa? Da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da haka sai ka haɗa biyun, la ilaha illallah Muhammadu Rasul. Allah ba zai karɓi la ilaha illallah ba sai da Muhammadu Rasulullah. Ba zai karɓi Muhammadu sai da la ilaha illallah. Tauhidi ne guda biyu, tauhidul ma'bud, tauhidul matbu'. Abin bauta da gaskiya Allah, abin biyayya da gaskiya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zaka mai sanya musulunci karɓaɓɓe wanda babu rudu a lahira, kai irin na manzon Allah. To wannan shine aljannar duniya, tauhidi da sunna. Wutar duniya kuma shirka da bid'a.